Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah bidiyon mu za nuna muku yadda za ku samu MB data kyauta, MB data 800 a layin ku na MTN. So za ku samu MB data 800 cikin sauƙi a kowace rana, sannan kuma idan kun yi amfani da shi yau kun ƙara da shi gobe, za a ƙara ba ku 800 ba tare da wata matsala ba. Don haka abin da za ku yi kawai, 'yan uwa, ku biyo mu cikin bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku gudanar da ayyukan samun wannan data cikin sauƙi. So yan uwa, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Mana Ruwan TV, muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. So kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku taɓa wannan ƙararrawa, za ta ba ku zaɓi. Idan ta ba ku zaɓi, kai tsaye ku zaɓi all, domin duk lokacin da muka saki sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da wani shamaki ba. Da haka mun gode, mun gode. Kuma yan uwa, da Allah kar a manta da danna mana like da kuma share zuwa ga abokanan ku, domin suna ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji daɗin kawo muku ayyukan mu na yau da kullum. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu yi amfani da wani application ne, za mu shiga Play Store yanzu mu yi download ɗin application ɗin, kowa ya ga application ɗin. Sannan wani application za mu aje muku link ɗin shi a description. Duk wanda baya so sai ya je ya search a Play Store, kai tsaye ya je description ɗin mu ya danna, zai ga mun ce mai ga link ɗin, kai tsaye ya taba link ɗin, yana taba shi zai kawo shi Play Store ya download ɗin application ɗin ba tare da wata matsala ba. Da haka mu bari mu zo mu yi searching ɗin application. Muna zuwa sai mu taba gurin, sai mu yi searching ɗin application. Za mu zo mu rubuta sunan application kamar da kuke gani, muna rubuta 24 kamar da kuke gani, ga mashi nan ya bayyana suna application ɗin nan, gashi nan 24 clan V2 Rai. So kamar da kuke gani, gashi nan shine application, suna application ɗin. Da haka sai mu taba. So muna taba, kai tsaye zai searching, zai bayyana muna application da yawa kamar haka. Sai mu zo application na uku. So kamar da kuke gani, za mu wuce na ɗaya, za mu wuce na biyu, za mu zo ga na uku, gashi nan, ga sunan shi nan kamar da kuke gani, sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi kamar haka, za ku ga wannan ita ce fuska application ɗin. Sai mu zo nan mu taba inda suka rubuta mana installing. So muna zuwa kai tsaye sai mu taba installing. Bayan mun taba installing, za ku ga yana searching, yana searching, zai fara installing. Kamar yadda kuke gani, baya da nauyi sosai application din, duka 56.27 MB ne yake da shi, kuma muna da wadataccen service zai don haka yanzu yanzu zai sauka. So muna bari yana sauka kamar haka, za mu bari ya gama installing. Bayan ya gama installing, zai tafi zuwa ga wayar mu. Don haka wayar mu za ta yi scanning din shi ta yarda da lahiyar shi. Bayan ta yarda da lahiyar shi, sai ta ajiye mana shi a wayan. So kamar da kuke gani, bayan ya riga ya gama installing, ya riga ya gama scanning, yanzu zai zo ya rubuta ya nuna mana open nan gefe. Don haka yana nuna mana open, za ku gani, za mu nuna muku kuma ku gani. Yawa, kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi na ya nuna muna open. Da haka sai mu zo mu taba open. So muna taba open, zai dan searching, zai searching, zai buɗe muna fuska application din kamar yadda kuke gani, gashi nan ga alamun tutar Najeriya nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, wani lokaci za su dan yi suna dora mana talla, sai dai mu yi haƙuri saboda kasancewa yanayin application din. Dan haka abin da za mu yi, za ku ga fuska application din, amma babu komai a fuska application din. To yanzu abin da za mu yi, sai mu je mu yi update din kayayyakin da muke so mu yi amfani da su. Don haka sai mu zo mu taba wannan digo-digo din kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan sama. So ga yan kayan kanan guda uku, sai mu zo mu taba su. So muna taba su, kai tsaye za su bayyana muna wannan fuskar. Bayan sun bayyana muna wannan fuskar, za su ce muna a nan idan muna da buƙata da su, kai tsaye muna iya joinewa da WhatsApp din su kamar yadda kuke gani, ga hannun WhatsApp contact din, number su na WhatsApp kenan. So sannan kuma idan kuma muna so sanarwa ta musamman duk lokacin da aka saki wani file irin na free data, irin na free data kala kala, kai tsaye su sanar da mu ba tare da mun je nema ko kuma ba tare da mun sha wahala ba, sai mu zo mu taba nan wajen Telegram mu jone da su. Muna zuwa kai tsaye muna taba nan, zai kai mu cikin Telegram din su. Bayan ya kai mu cikin Telegram din su, bari ma mu taba ku gani. Yana kai mu cikin Telegram din su, zai buƙaci mu jone da su domin duk lokacin da suka yi wata sanarwa su sanar da mu ba tare da wata matsala. Kai tsaye za ku ga gashi nan sun riga sun buɗe muna fuskar Telegram ɗinsu, ga bayanan su nan baki ɗaya. Dukkanin wani file da suka samu za su iya su sanar da mu idan muka join da su. Don haka sai mu zo mu taɓa nan wannan alamun inda kuka rubuta join, kawai sai mu taɓa shi. So muna taɓa kai tsaye ga nan mun join da su, kuma sun ba mu dama dukkanin tambayoyin mu za mu iya mu yi musu ba tare da wata matsala ba. Don haka idan muna da tambaya, kai tsaye muna iya rubuta haka sai mu tura musu. Sai idan mun yi wani abu mun ga ba daidai ba. Don haka sai mu dawo baya. Muna dawo baya, za mu ci gaba da aikin mu ga application ɗin mu. Kamar da kuke na ci muku, wani lokuta za su ringa suna samu ku talla, amma ba wata matsala ba ce, saboda tun lokacin da muke tutorial kan irin wannan abin nan ba mu taɓa samun application mai sauƙin yin connecting ba kamar wannan. So sai mu dawo inda muke. So muna dawowa inda muke kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan inda kuka ga rubuta check update ɗin nan, nan sama sama gaba ɗaya shine na farko. Dan haka sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, za ku ga nan yana yin update kamar yadda kuke gani, gashi nan ma har ya riga ya gama update. So gashi nan za ku ga gashi nan sun ba mu na farko, za su ce muna za su ba mu MB data a 500 a rana ɗaya, gashi nan Alamun tutar Najeriya, bi ma'ana ga 'yan Najeriya kenan. Bayan mun karar da shi, sai suka ce muna nan kuma za su ba mu 100 a layin mu na MTN na Najeriya kenan. Sai kuma nan ƙasa suka ce za su ƙara muna 100. Kamar da kuke gani, mun samu 700 kenan. Idan kuka yi ƙasa kuma ga wani 100 shi ma a rana, gashi nan shi ma za ku ga a MB data 100, shi ma kun ga mun samu 800 kenan. To 800 dama muka ce za mu gaya muku, za mu nuna muku. Da haka za ku samu 800 duk lokacin da kuka zo, misali kuna buƙatar ku yi amfani da data ɗin, kai tsaye sai ku zo ku taɓa wanda kuke so ku fara amfani da shi. Da haka sai mu zo mu taɓa MB data na 500 ɗin. Da haka muna zuwa muna taɓa shi kamar haka. Abinda za mu yi, sai mu yi nan ƙasa. So muna yi wannan ƙasa, kai tsaye za ku ga inda aka rubuta connecting. Da haka sai mu zo mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye za ku ga ya ba mu damar cewa mu taɓa wannan alama ta OK domin ya muna connecting. Da haka sai mu zo mu taɓa. So muna taɓa, kai tsaye za ku ga sun ɗan ɗora muna talla wadda bata wuce irin sakan 10 ko 20. So wani lokacin 20, wani lokacin 10, wani lokacin 15, babu yanda ba su yi, har sakan 30 suna samu. Da haka gashi nan, kai tsaye za mu ɗan yi haƙuri su yi da gama wannan talla. Bayan sun yi da gama wannan talla, kai tsaye za ku ga sun muna connecting, ba irin sauran application da za ka ringi shan wahala gurin yin connecting ba. Da haka sai mu zo mu yi cancel. So bayan mun yi cancel, za ku ga kai tsaye sun muna connecting din shi. Da za mu zo nan mu jawo nan sama, za ku ga gashi nan kai tsaye sun ce muna MTN 500 MB daily, gashi nan connecting. Da haka haka za ku yi ku samu wannan data ba tare da kun sha wahala ba, kuma ku yi amfani da shi ba tare da kun sha wahala ba. Kuma wannan application yana da sauƙin yin connecting ga dukkanin wani data da zaka samu na free data a ƙasar ka. Ko da ba ɗan Najeriya kake ba, zaka iya samun na ƙasar ka. Idan ka yo ƙasa, zaka ga sunan kala kala, ƙasashe daban-daban, irin su idan ka zo nan ga irin su India nan, irin su Tanzania, irin su abin nan duka dai ga su nan. Zaka ga ƙasashe bayan Najeriya, amma mu Najeriya ga su nan duka layukan mu za mu iya mu yi amfani da su. Nan da kuke gani, Airtel za su ba mu na 50 MB, sannan kuma nan za su ba mu unlimited ne na Airtel. Da haka idan muka shiga, za su bayyana muna abubuwa kala-kala na Airtel. Sai dai sun ba da ƙarfi ga harkar MTN. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta mu na Ruwan TV. Da Allah kar a manta da danna mana subscribe da like da share zuwa ga 'yan uwanku domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode.